Na yi karo da wannan bidiyo, sai na ga ya burge ni, kuma sai na yi tunanin in mana wani faɗakarwa a kansa na musamman wanda zai taimake mu game da kishin iyalanmu. Ku kalle shi da kyau. Aikin umra ne ko hajji, ku kalla yayin da wasu suke barin matansu ko kuma suke barin matansu suna rayuwa anyhow. Wannan ma fa wajajen ibada ne, amma zuciyar shi bata aminta wani ya taɓa jikin matarsa ba. Yana tattare ta a harkar ibada ɗin saboda tsananin kishi da yake yi wa iyalansa. Kun san matsayin kishi a musulunci wani ɓangare ne na addini. Kishi ba wai wani ba abu ne na ra'ayi ba. Da dama mutanenmu suna ɗaukan kishin mace wai ra'ayi ne. Idan kina mace, Allah ya jarabce ki da mijin da baya kishin ki, kin shiga uku. Wannan shi yake nuna baki da value a wajensa, saboda me? Baya kishin ki. Domin duk macen da take da value kuma mijinta yake ƙaunanta matuƙa, to yana kishinta da duk wani abin da zai je ya zagaye ta ko ya taɓa ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa cikin hadisi, yana cewa da yuthi ba zai shiga aljanna ba. Har ma annabi yake wani misali, yake tambayar sahabbansa, yake ce musu, menene tsammanin ku da ɗayan ku yanzu ya koma gida ya samu ɗaya, ya samu matarsa da wani ƙaton goro a ɗaki, me zai yi? Sai wani sahabi ya fusata, ya ce, ya Rasulullahi, zan yi mishi kaza, zan yi mishi kaza. Sai sahabbai suka yi mamakin irin yadda yake ya fusata kuma yake nuna kishi akan matakin da zai ɗauka in ya ga wani da matarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kuna mamakin kishin wane ne? Kuna mamakin kishin sa ne? To annabi ya ce, to ni na fi shi kishi, ubangijinmu kuma gaba ɗaya ya fi mu kishi. Sai ce kishin ubangiji ko shine mumuni ya je wa abin da Allah ya ce baya so, to Allah yana kishin a saba masa. To idan muka duba wannan da kyau, za mu ga sahabbai yadda suke kishin matansu ya wuce daga tunani. Yanzu akwai wani, ina ko tabi'i ne, idan matar shi ta haura raƙumi sai ya soke raƙumin, saboda baya so wani ya zauna inda matar shi ta zauna. Kishin matan mu ne yasa Allah subhanahu wataala, yana daga cikin kishin matan mu, Allah subhanahu wataala ya wajabta hijabi. Hijabi wajibi ne, ba ra'ayi ba ne. Wajibi ne mace ta sa hijabi. Allah sai ya ɗauki mataki uku akan mace. Na farko, Allah ya ce ta sanya hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Allah ya ce, ya kai wannan manzon, ya kai wannan manzo, kai umarni ga matanka da 'ya'yanka su sanya hijabi da sauran matan mu'mine su kusanto da tafansu zuwa ƙasa, su rufe jikinsu. Haka shi zai fahimtar da mutane wa'innan matan mu'minai ne, ba matan 'yan iska ba ne, ba matan fasikai ba ne. Mataki na biyu da Allah ya ɗauka akan mace domin kiyaye mutuncinta, sai Allah ya ce, wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Allah ya ce ku zauna a gidajenku, ku daina yawan fita mara ma'ana, fitan da bai da mahimmanci, fita anyhow. Allah ya ce mata ku daina. Sannan ya ce to kar ku yi kuma shiga irin ta jahiliya, ku ringa fitar da tsiraicinku. Mataki na uku don kiyaye mutuncin mace, don karta wato ainihin mutuncinta ya zube, kimanta ya tafi, sai Allah ya ɗauki mataki na uku a kanta. Sai ce fala takhda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. A matsayin ki na ƴa mace, Allah ya ce karki yadda idan kina magana kina takwarkwasa, kina karere muryarki domin ki jawo hankulan mutane ta yadda za a wayi gari wanda yake da cutar fasikanci a cikin ransa ya ji yana sha'awar ki sha'awa ta fasikanci. Allah ya ce ku faɗi magana mai daɗi. Wa'innan su ne ƙwararan matakai da Allah ya ɗauka guda uku akan mace. Sai cike da na huɗu, sai ce me? Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna zalika azka lahum. Allah ya ce ka gaya wa matan mu'mine su daina kallace kallace, su runtse idanuwansu daga maza, su runtse idanuwansu daga maza, wannan shi yafi tsarki gare su.
Da haka duk macen da ka ganta mai mutunci, to za ka same ta tana matuƙar kare kanta daga sabgar maza. Amma duk macen da ka ganta ƙimanta ya tafi, to za ka samu an waye gari kunya ya yi ƙaura daga gare ta, sannan kuma za ka same ta tana cakuɗe ne da maza. Duk namijin da yake barin matarsa tana fita ɗebo ruwa, baya kishinta. Duk namijin da yake barin matarsa tana zuwa kasuwa ba tare da kwakwaran dalili ba ko lalura, baya kishinta. Duk namijin da aka wayi gari ya bari matarsa tana mu'amala da maza ba tare da wani dalili na lalura ba, tana tattaunawa da maza, tana hira da maza, wannan namijin baya kishin matarsa ko bai san darajar mace ba. Saboda haka idan muka kalli wannan abin da kyau, to za mu fahimci matakan da musulunci ya ɗauka don gina mace da kuma mutunta ta. Wannan fa shine matsayin mace. Yanzu bari in baku misali da kunkuru, tortoise kenan. Wannan kunkuru da kake kallon shi, wannan kokon da ke bayan shi shine protection ɗinsa, shine rayuwarsa. Da zaran ka cire wannan kokon da ke baya, na farko za ga yayi muni, na biyu ko ba zai iya rayuwa ba, zai iya mutuwa. Saboda shi ke bashi duk wani kariya, yake iya rayuwa ba tare da ya shiga hatsarurruka ba. To daidai yake da hijabin da mata ke sawa. Kenan da aka ran da aka waye gari mata sun fita daga hijabin da Allah ya ce su dinga sakawa, to lalle rayuwarsu zai zama mafi hatsari, kamar yadda kunkuru in ya fita daga kokonsa yana cikin hatsari. To a wannan matakin zaka iya fahimtar dalilin da yasa wasu mazan suke kishin matansu, saboda sun san kiman mata. Duk abin da aka killace shi, duk abin da aka rufe shi, to zaka samu abin yana da kima. Kuma zaka samu abin ya fi banƙaye da ban sha'awa. To shi yasa a wannan matakin muke kira zuwa ga maza. Manzo Allah ya ce an rubuta a bakin aljanna, a ƙofar aljanna, an haramta wa dauyusi wanda baya kishin matansa shiga cikinta. An haramta mishi shiga aljanna wanda baya kishin matarsa. Saboda duk abin da ya kamata a yi a gida, namiji ya kamata yi na abubuwan da ya shafi shige da fice. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su suke wa mata hidima, su tashi su faɗi su tashi, su yi faɗi tashin yadda za su kiyaye mutuncin su, kare wato ainihin addinin su da mutuncin su. A wannan matakin zaka iya fahimtar yadda al'umma ta take tafiya a yau. Yau zaka iya wayan gari ka ga mutum ya bar matarsa ya turo, me yake cewa, abokansa, ko ya gayyato abokansa gidansa, matarsa tana yawo da matsatsen kaya a jikinta, tana shige da fice, duk suna kallon shi motsawan jikinta. Ko kaga mutum ma yana waya sai ce baran bawa matana ku gaisa. Duk wannan yana daga cikin rashin kishi. Duka wannan yana daga cikin zubar da kiman mata da aka yi. Ko a wayi gari kaga mutum ya zama kawai wani iri, ta yadda ma zai abokinsa zai dinga turowa wai saboda wai baya gari, a wajen shi abokin zai zunga zuwa yana wa matarsa cefane. Wannan ya fi faruwa ga galibi sojoji. Shi ya zo gida ya zo ya ce to ga wani ya turo kuɗi a miki, zai zo gida ya zauna ma har ya ci abinci. Cin amana ne. Allah bai yarda a sake wa mata har fuska ba ta fuskar su ci gaba da mu'amala da maza, saboda Allah da ya halicce su shi ya ce kar a yarda a yi hakan, hakan na iya haifar da matsala. Babu ta maganan ka yarda da matanka, ba a yarda da mace a fuskar mu'amala da namiji, ba a yarda da mace. Saboda haka wannan wani tunasarwa ne, wannan wani faɗakarwa ne. Saboda haka mu faɗaku kuma mu ɗauki matakai game da matanmu. Haka ƙanin miji, ƙaninka ba yi da ikon shiga gidanka sai in kana nan. Bai halatta namiji baya gida ba ƙaninsa ya dinga zuwa masa gida. Wannan shi ma yana daga cikin musifu. Yana daga cikin mutanen da bai halatta su shiga gidanka ba sai da izinin ka, ƙaninka ko da uwanku ɗaya ubanku ɗaya. Saboda me? Shi ma ana samun ɓanna da yawa, saboda yana halatta ya aure ta in ka sake ta ko kuma ka mutu. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata. To wani zaka zo ka samu wai har ƙanin shi zai iya zuwa ɗakin shi baligi ya kwanta ya bacci rana a ɗakin matarsa. Ai dan uwa ne. Ba a wannan. Ƙaninta ne dai kaɗai yana da wannan ikon, ko da baka ne ya shiga gidanka, ƙaninta. Mu kiyaye wannan. Haka nan ƙanwan matarka.
Ba za ki bar kanwanki a gidanki ba tare da mijinki. Ai kanwa ce, a matsayin kanwashi take, ta mishi wanke, ta yi kaza, ita kaɗai daga shi sai ita a gida. Baya halatta, musulunci bai yarda da wannan ba. Allah subhanahu wata'ala ya kare mai kare mana mutuncin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.